Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana wa nabiyina Muhammadun wa alihi wa ashabi wa sallam. A yanzu za mu iya cewa gaskiya ta bayyana. Asirin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya tono, inda Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya tona asiri, ya bayyana gaskiyar magana a sakamakon rantsuwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, ya ce ya rantse da Allah babu wani ma duk malaman nan ba wanda zai iya kawo masa aya ko hadisi wata ta nuna Annabi sallallahu, wata ta nuna cewa ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. To yanzu insha Allahu za a ga yacca Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo aya da hadisi da suka nuna cewa lallai ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama in Allah ya yarda. Sakamakon shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ce duk duniya babu wanda ya isa ya kawo. To an gashi an kawo insha Allahu, yanzu a saurara a gani.
Ka ce in ka shiga musiba kira manzon Allah ɗaya tak, kafin ka ce a'udhu billahi, kawo ayar, kawo hadisin. Billahi allazi la, duk cikin su inda a yanka su ba mai iya kawowa, ba mai iya kawowa aya ɗaya.
Dr. Jaki, ga aya ni mai ɓaro ta na kawo maka, ga hadisi, lalle kafara ta kama ka. Ka ce wallahi ba mu iya kawo aya ko hadisi akan cewa in za ka nemi taimako a nemi taimako a wurin annabi, annabi na wadatarwa, kuma in an kira sunan annabi ana samun fita daga cikin damuwa. To ga aya, ka je ka duba cikin Suratul Tauba aya ta 73 daidai, za ka ji aya inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aganahum Allahu wa rasuluhu min fadlihi wa in yatubu yaku khairan lahum wa in yatawallaw yu'azzibuhum Allahu azaban alima. Wannan aya sanadiyar saukarta ta sauka ne akan waɗansu mutane guda biyu da suka samu rikici tsakaninsu. Akwai ɗan ƙabilar Jahani, akwai kuma ɗan Madina. A lokacin da suka fara rigima tsakaninsu, sai Abdullahi bin Ubay rasul munafiqina sai yake cewa al'ansar, ma'ana mutanen Madina, ba za ku taimaka ma ɗan uwanku ba? Ya kamata ai ku taimaka ma ɗan uwanku, ma'ana ɗan Madina. Kuma daman manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa idan muka dawo garin Madina laikur jannal a'azzu min hal azal. To bayan an yi wannan, sai wani daga cikin mutane musulmai sai ya ɗauke maganan, sai ya ɗauka, sai ya je ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da aka zo ana tattauna maganan, sai suka rantse cewa ai su ba su faɗi wannan maganan ba, su Abdullahi bin Ubay kenan. To shine Allah yake gaya mana ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsewa da Allah ba su faɗa wannan magana ba. Duk da shi a wurin Ibn Abbas ta sauka ne akan Amir bin Qaisin, su Jallasu bin Suwaidin da Amir bin Qaisin. To amma waccan magana malaman tafsirai sun fi tafiya akan cewa ta sauka ne akan shi ɗan kabilar Jahani da kuma ɗan Madina. Ya halifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, ma qalu, ba su faɗi haka ba, wannan maganan ba su faɗe ta ba. Wa qad qalu kalmatal kufri, hakika sun faɗa magana ta kafirci, ma'ana ta sauka akan musulmai ne fa, ba kafirai ba, amma munafikan musulunci irin yan uwan su Dutsen Tanshi, Idi Dutsen Tanshi, wanda ba sa ganin girman manzon Allah, suna iya faɗa wa manzon Allah duk irin magana da suka ga dama. Sai Allah ya ce wa'annan mutanen wa qad qalu kalmatal kufri, musulmai ne amma sun faɗa kalmar kafirci, sun kafirci. Yadda Idi Dutsen Tanshi ya faɗa wa manzon Allah mummunan magana wanda ya sa yayi ridda ya fita a addini, to haka su ma waɗancan na zamaninsa, iyayensa, kakanninsa suka faɗa kalman kafirci suka fita addinin musulunci. An gane, wa kafaru ba da islamihim, Allah ke sun zama kafirai bayan da su musulmai ne. Kamar yadda kai Idi Dutsen Tanshi, yadda ka taba Annabi Muhammadu, ka nuna Annabi bai kai komai a wurinka ba, wallahi tallahi ka kafirta. Wannan kalma taka ta fitar da kai a cikin musulunci. Daman kakanninka irin wa'annan kalaman suke miƙa wa manzon Allah suka fita a cikin musulunci. Allah ya ce wa kafaru ba da islamihim, sun kafirce bayan da su musulmi ne. Wa hammu bima lam yanalu, Sannan sun himmantu da abin da sun yi niyya ba su samu ba. Me wannan? Shine sun yi niyyan munafikan nan kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ya ce wa ma naqamu. An gane ko? Ibrahim Abbas ya ce wa ma naqamu, ma'anan wa ma naqamu ya ce wa ma da'anu ala nabi, ba su suka ba, ba su suka ko mummunan magana ga annabi ba kamar yadda Idi yayi, ba su yi haka ba. Wa ashabuhu ala nabi wa ashabi, ba su suka ga annabi ga sahabbansa ba, illa an aganahumullahu wa rasuluhu, face dai sun ga Allah ya azurta suna da kuɗi, wa rasuluhu, annabi ya azurta su, min fadalihi, daga falalanta, daga falalansa, ya ce bil ganimati, da ganima. Kaga ashe Allah na wadatarwa, annabi ma na mi na wadatarwa.
Yana wadatarwa.
Gashi a Qur'ani, gashi mun kawo maka aya, annabi na wadatarwa, annabi na amfanarwa.
Sallallahu haka ne. Tabbas.
Gashi Allah ya gaya mana illa an aganahumullahu, face Allah ya wadatar da su, wa rasuluhu, annabi ya wadatar da su.
Ƙwarai kuwa. Annabi ya wadatar.
To kaga ana samun wadata a wurin wa?
Wa Allah, Allah
A wurin Allah. Amma ga ayar Qur'ani ta tabbatar da annabi na wadatarwa, annabi na amfanarwa.
yana da wadatarwa.
Saboda haka in dutsen shi wannan aya kenan da Qur'ani daga mai barota.
Tabbas.
Sannan a hadisi kuma idan ka tafi cikin littafin da ake kiran shi Albidaya wan Nihaya na ɗalibin Ibn Taymiyyah, ga abin da shi Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin wannan hadisin da aka tafi yaƙin masu wanda suka yi ridda, wanda suka daina ba da zakka, har sai na Abubakar ya yaƙe su bayan wafatin manzala sallallahu alaihi wasallam, yaƙin murtaddin, sun daina ba da zakka, aka yaƙe su. To da aka je wannan yaƙi, wuta ta yi wuta, bala'i ta bala'i, sai aka dakata da kiran sunan Allah, aka koma kiran sunan manzo Allah. Ibn Kasir ya kawo gashi, aka koma ana ya Muhammadahu, ya Muhammadahu, ka kawo mana ɗauki, ya Muhammadahu, ya annabi Muhammadu, ka kawo mana ɗauki.
Sallallahu alaihi wasallam. Ikon Allah. Allahu akbar. Ɗauki ne. Allahu akbar.
Gashi a cikin littafin Ibn Kasir ya kawo, ya ce shi'arus sahabati fi hurubil murtaddin, ya ce shi'ar, alama na sahabbai wanda suka bayyana ƙaunar manzala a cikin yaƙin da aka yi wa wanda suka yi ridda, cewa suke yi ya Muhammadahu, ya annabi Muhammadu. Wannan shine alamar da suka ta kira har suka samu me, har suka samu nasara.
Sallallahu alaihi
An gane ko?
nasara. Na'am.
Sai malai ya ce fa haza dalilun wadihun, wannan dalili ne a bayyane min fi'il sahabati alkiram, na daga aikin sahabbai masu karamci, annahu yajuzul istigasa bi rasulillah, lalle ya halatta a nemi taimako da manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Lalle ya kamata a nemi taimako a wurin manzon Allah ba da wafatihi, bayan bayanan.
wasallam.
Daman ka ce ai tunda ai lokacin da aka ai za a iya yi a gaban manzon Allah, amma bayan bayanan ba za a iya yi ba. To gashi abin da Ibn Kasir ya ce ba da wafatihi, kuma wannan abin ai ya faru ne bayan wafatin manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Aka zo ana cikin bala'i, ana cin musulmai da yaƙi, amma ba su kira sunan Allah ba, suna suka ta kiran ya Muhammadahu, ya annabi Muhammadu, kuma suka ci nasara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi a cikin littafin Albidaya wan Nihaya ya ce laisa ma'anar ibada, amma kiran fa da musulmai suke ma annabi ba suna da suna bauta masa ba ne.
Allah.
Mu ma in mun kira annabi Muhammadu ya taimake mu, ba muna nufin muna bauta mai ba ne.
Allah.
Bari ka je kai iri dutsen tanshi da kikin jahili. Amfanin kiran annabi Muhammadu in an shiga bala'i ba ana nufin annabi Muhammadu ba ne zai cece mu, Allah ne zai ƙwace mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Mun kama kafa da annabi Muhammadu ne. Barka da abin da malamai suka faɗa. Ibn Kasir ya ce laisa ma'ana hal ibada, ma'ananta ba bauta ma annabi ake ba. Al muslimu la ya'budu illa Allah, shi musulmi da baya bauta ma kowa sai Allah. Walakin la ba'asa law istagasa bir rajul salih, amma babu laifi wallahi mutum ya nemi taimako a wurin Allah da mutum na ƙwarai, ko da ba annabi bar mutum na ƙwarai, sai ya ce ka sayyidina nabi, kamar shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Sallallahu alaihi
Ala ma'ana annahu yatlubu min Allah nusra, amma ma'anar abin cewa kana neman nasara ne daga Allah bi barakatihi, da albarkan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sai malam ya ce lima kanatihi inda Allah, saboda girman annabi a wurin Allah. Sai malam ya ce ma ma'ana ya Muhammadahu, me ma'anan sahabbai ba su kira Allah ba suke cewa ya Muhammadahu?
wasallam.
Ya ce ya ani abin da yake nufi a dirikni ya Muhammadu, ya manzan Allah gani a cikin tsanani ka riske ni. Shine ma'anan ya Muhammadahu, ya manzan Allah gani a cikin tsanani ka riske ni, bidu'aika ilallahi, da addu'anka zuwa ga Allah. Wa ma'anaha aidan, ma'ananta kuma na gaba, kam uhibbuka ya Muhammad, ya Rasulallahi ina son ka. Laisa ma'anaha a abuduka ya Muhammad, ma'ananta ba wai ina bauta maka ya Muhammad ba. Saboda haka wannan shine amsa da muka kawo wa Idi Dutsen Tanshi a cikin Qur'ani da hadisi. To kaga yanzu me zan ce, a kafara ta riske ka, gashi daga mai barota ya kawo hujja, kuma wallahi hujjan nan Qur'ani da hadisi. Wassalamu alaikum.
Allah saka da.
Alhamdulillahi, wannan shine yacca Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo aya da hadisi da ya nuna cewa lallai ana neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A sakamakon yacce shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya rantse da Allah ya ce duk duniya ba wanda ya isa ya kawo aya ko hadisi da ta nuna ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ga shi dai Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo. Yanzu Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan kafara da gaske kafara ta hau kansa ko yaya? To mu dai fatan mu a nan Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da zamowa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.